Assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa Amurka shugaba Biden ya yi kira ga majalisa da ta amince da gagarumin tallafin soji ga Ukraine. Qatar ta bayyana tattaunawar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas da marar tabbas. A Najeriya kuwa, 'yan bindiga ne suka kai jerin hare-hare a wasu ƙananan hukumomi uku na jihar Katsina.
Gaskiya ne, an kai hare-hare a ƙananan hukumomi guda uku, da ƙaramar hukumar Jibiya da kuma ƙaramar hukumar Fatsari da ƙaramar hukumar Kankara.
To har a Najeriya, gwamnatin jihar Nasarawa ta yunƙuro domin sasanta wasu ƙabilun da ba sa ga maciji da juna. To ko menene fatan waɗannan al'ummomi?
Zaman lafiya muke biɗa. Muna buƙatan gwamnati ya yi mana sanadiyya jami'an tsaro su cika gari. Wannan ya tabbatar mana da cewa lalle muna da gwamnati a wannan ƙasa.
To muna kuma ɗauke da ɗaya daga cikin labarai 12 da alƙalan gasar Hikaya ta suka ce sun cancanci yabo, amma duk sai na fara karanto labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. Shugaba Biden ya yi kira ga majalisa da ta amince da gagarumin tallafin soji ga Ukraine. Kiran na zuwa ne bayan da dakarun Rasha suka mamaye garin Avdiivka. Fadar White House ta ɗora alhakin hakan kan 'yan siyasar Amurka sakamakon gazawa wajen samarwa da Ukraine isassun makamai.
Joe Biden wants to grant $60 billion of aid to Ukraine.
Wakilin BBC ya ce Joe Biden na son ba Ukraine tallafin dala biliyan 60, tallafin da ya ce ana tsananin buƙata. Gwamnatin Birtaniya ta sanar da ƙara wa'adin shirin bizar 'yan Ukraine na tsawon watanni 18. Tun da farko dai wa'adin da Birtaniya ta ba su zai ƙare ne ƙarshen shekara mai zuwa. Kusan sama da 'yan Ukraine 300,000 gwamnatin Birtaniya ta ba damar yin aiki a ƙasar da shirin lafiya na kyauta da ilimi tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ɗin. Tsohon Firaministan Thailand Thaksin Shinawatra ya yi isa gidansa da ke Bangkok bayan an sake shi daga zaman gidan yari zuwa ɗaurin talala. An salamo hamshakin attajirin ne daga asibiti inda yake zama tun bayan da aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara guda kan laifin cin hanci da rashawa da kuma rashin mutunta ofishinsa.
Mr. Thaksin was in self-exile for 15 years after being
Wakilin BBC ya ce Mr. Thaksin ya dawo ƙasar ne bayan kwashe shekaru sama da 15 yana gudun hijira bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatinsa. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Qatar ta bayyana tattaunawar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas da marar tabbas. Manyan jami'an ƙasashen duniya ne ke tattauna a birnin Alkahira domin cimma yarjejeniyar. Firaministan Qatar Muhammad bin Abdulrahman Al Thani ya ce har yanzu yana da ƙwarin gwiwa cewa za a iya cimma yarjejeniyar, sai dai lokaci na ƙurewa. Sai dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na ci gaba da jaddada aniyar sa ta ci gaba da yaƙi a Gaza. Wasu gungun masu neman mafaka a wani tsibiri na Birtaniya da ke gabar tekun Indiya sun shaida wa masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa ba su da kwanciyar hankali kuma suna ganin kamar an yi watsi da su. Masu neman mafakar sun ba da rahoton cin zarafi, musamman ƙananan yara, yayin da wasu da dama cikin su ke yunƙurin kashe kansu. Mutane 61 ne ke gudun hijira a wani sansani a tsibirin bayan da yawancinsu jirgin ruwan da ke ɗauke da su ya samu matsala a lokacin da suke hanyar su ta zuwa Kanada. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Amurka Joe Biden ya zanta da Vladimir Zelensky ta wayar tarho, inda ya jaddada masa aniyar Amurka na tallafawa Ukraine. Shugabannin sun zanta ne bayan dakarun Ukraine sun kammala ficewa daga birnin Avdiivka. Ga fassarar rahoton wakilin BBC na arewacin Amurka Will Vernon.
A tattaunawar ta wayar tarho da ya da shugaba Zelensky, Joe Biden ya jaddada buƙatar Majalisar Dokokin Amurka ta gaggauta amincewa da ƙudurin ƙarin taimakon soja ga Ukraine. Fadar White House ta ce rashin amincewar majalisa ne ya kai ga janyewar sojojin Ukraine daga Avdiivka saboda ƙarancin kayayyakin soji da albarusai. A watan da ya gabata, 'yan majalisa 'yan Republican suka ƙi amincewa da tallafin dala biliyan 60 ga Ukraine. Da take magana a Munich, mataimakiyar shugabar Amurka Kamala Harris ta ce Washington bai kamata ta siyasantar da batun taimakawa Ukraine ba.
Mr. Zelensky ya bayyana godiyarsa ga goyon bayan da yake samu daga Mr. Biden, inda ya shaida masa cewa bai cire tsammani ba Majalisar Dokokin Amurka za ta yi abin da ya dace.
To an gaida Awwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Will Vernon. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda 'yan bindiga suka kai jerin hare-hare a wasu ƙananan hukumomi uku na jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar. 'Yan bindigar sun kai hare-haren ranar Asabar da daddare lokaci guda a ƙananan hukumomin Jibiya da Batsari da kuma Kankara. Hukumomin jihar da sun ce kawo yanzu suna ci gaba da tattara bayanai, amma sun tabbatar da mutuwar mutum uku, ciki har da tare da jikkata wasu. Nasir Ma'azu shine kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, kuma ga ƙarin bayanin da ya mun.
Gaskiya ne an kai hare-hare a ranar Asabar da daren a gurare a ƙananan hukumomi guda uku, da ƙaramar hukumar Jibiya wajen garin Ɗaɗɗara, da kuma ƙaramar hukumar Batsari, da ƙaramar hukumar Kankara ɓangaren Yar Goji. To wannan hare-hare dai, kamar da aka sani, su ɓarayin daji a 'yan ta'addan nan sun sake sabon salo na yadda suke kai hare-haren su.
To mutum nawa kawo yanzu aka tabbatar da an kashe?
To a kawo yanzu dai a can ƙaramar hukumar Batsari mutum biyu ne. Sun ji ma mutane uku rauni, yanzu suna asibitin nan garin Batsari suna karɓar magani. Sai kuma ita a ƙaramar hukumar Kankara nan ƙauyen Yar Goje, su kuma mai wani mai unguwa ne can gaban gari haka suka je su ma suka kashe. Ita kuma can Ɗaɗɗara rauni ne kawai, wani ɗaya daga cikin rauni ya samu rauni. Kuma muna yi ma al'ummar jihar Katsina jaje bisa ga waɗannan abubuwa. Kuma muna tabbatar ma al'ummar jihar Katsina cewa ita wannan gwamnati ɗaya take, insha Allahu muna.
To ba waɗansu da aka sace?
Gaskiya ba report ɗin cewa an saci wani har yanzu dai, amma ina na har yanzu ina bincike. Idan haka ta tabbata, in Allah da za mu yi bayani. Amma wannan dai shi ne yanzu, tunda abin nan cikin dare da faru, to kin ga ba mu da tabbacin kowane rahoto dai sai abin da muka gani yanzu.
To ana cewa har da wasu jami'an tsaro aka buɗewa wuta, shin ya wannan lamarin yake?
Eh, ga shi ƙaramin hukuma Jibiya inda Ɗaɗɗara, su jami'an tsaron lokacin da suke zuwa, barayin sun riga halbe halben su, so suna ganin sun to shi ne suka halba, suka buɗe wuta, amma ba da suka samu, saboda suna cikin wannan armored personnel carrier ɗin, mota ce mai sulke, ba da suka ji rauni, suna ganin su ma dai suka ruga da gudu barayin.
To wani zai mamakin me yasa lokaci guda 'yan bindiga za su kai hari duk da jami'an tsaro da kuma 'yan sa kai, kuma garuruwa daban-daban, kuma a lokaci guda.
Eh to wannan kamar yadda zai bayani, shirin su ne su nuna a cewa har yanzu suna nan, da ake cewa an sha gala, an samu galabar su, suna wannan haukan da sakarci domin na kashe mutane haka nan ba dalili, na su je kawai su sa bindiga su buɗe su ruga da gudu cikin minti 3, minti 4, shi ne kawai, ba wai wani abu ba ne ba kawai.
To hakan ya nuna akwai matsala kenan?
A'a, to ai daman matsalar ai ta ɓarawo dama ai an santa, an daɗe shekara da shekaru ana ta ƙoƙari da za a shawo kanta. Mu da ma Allah ya taimake mu ne muka zo muka yi maganin kusan kashi 70, kowa da sani. Saboda cire wannan ɓangare na su waɗannan masu bada bayanan sirri da ake ɗaukar mutane da kuma bayanan sirri da za a shigo cikin garin mutane a yi awa 3 awa zuwa awa 5 ana wulaƙanta, ana kashe mutane, ana ɗaukar su, ai ba ƙaramin ƙoƙari ba ne ba, kuma ba ƙaramin ci gaba aka samu ba. Mutanen nan barayin nan ba abin da suke yi, cikin minti 2, minti zuwa minti 5 suke abin su ruga da gudu, kuma halin suke yi ba su cikin tsoro, ba kamar da ba da suke zuwa cikin gari su gida gida suna wulakanci.
Nasir Ma'azu kenan, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina. To daga batun harin 'yan bindiga a jihar Katsina sai na sasanci a tsakanin wasu al'ummomi a jihar Nasarawa da ke arewa ta tsakiyar Najeriya, inda gwamnatin jihar ta yunƙuro domin sasanta tsakanin ƙabilun da ba sa ga maciji da juna, wato Ibra Koto manoma da ƙabilar Basa a garin Katakpa da ke Ummo Asha na jihar. Wannan yunkuri dai na zuwa ne bayan da aka sami hargitsi a tsakanin al'ummomin yankin wanda ya haddasa asarar rayuka da dukiyoyi da dama a garin. Ga rahoton Ahmed Wakili.
A duk lokacin da aka samu rikici mai nasaba da ƙabilanci ko addini, mutane kan shiga cikin wani yanayi na ƙaƙani-ƙayi, inda galibi kan bar gidajen suka zauna na.
Rayuwa cikin fargaba. A baya-bayan nan an samu tashin hankali a tsakanin kabilar Ibrokoto manoma da 'yan kabilar Basa da galibinsu na zama a duwatsu a garin Katakwa, abin da ya yi sanadiyar asarar rayuka da ɗimbin dukiyoyi. Umma Aisha da Ugya, kuma memba a kwamitin sulhu da zaman lafiya ta jihar Nasarawa, ya yi ƙarin bayani.
A wannan meeting da muka yi, all the major stakeholders, muna tare da shi mai girma gwamna, mun yadda cewa to akwai abin da ake cewa ƙuduri ya kawo mana majalisa so that mu zauna mu ga ya ne ma tafiyan namu zai kasance da 'yan uwanmu. Saboda ba wanda ya kore su a ƙasar nan, kowa ya sani cewa dukansu 'yan uwanmu ne kamar yadda muke mu ma 'yan uwansu ne. To amma to a wani condition ne za su dawo ƙasar mu? Shine mu muke so a kawo wannan ƙudurin a mai da shi ya zama doka, kuma insha Allah a shirye muke mu ba kowa hakkinsa insha Allah.
Wani mataki za ku ɗauka na ganin kun rage musu raɗaɗin wannan bala'i da suka shiga?
Ka gani, watakila da motan yana nan da zaka ga abubuwan da ni a matsayina na ɗan uwansu, ɗan majalisansu, da na zo da shinkafa buhunni da yawa da kuma insha Allah da ɗan kuɗin masarufi da za su ɗan sa a jikinsu insha Allah. Ni na san shi mai girma gwamna, na san cewa zai yi abu da a cikin gaggawa insha Allah.
To ko a yaya al'umman wannan gari suka karɓi sasanci da kuma ɗauki da gwamnatin ta kawo musu? Ga ra'ayoyin wasu mazauna yankin.
Ni ne mai suna Ibrahim A. Ibrahim. Zaman lafiya muke biɗa. Muna buƙatan gwamnati ya yi mana sanadiyya jami'an tsaro su cika gari. Wannan ya tabbatar mana da cewa lalle muna da gwamnati a wannan ƙasa.
Sunana Malam Ilyasu Nuhu. Wannan masifan da ya samu mutanen mu Katakwa, Allah ya yi musu wayannan masifa. Mu mutanen mu kuma wanda a asara suka samu su kuma, Allah ya ba su dubu wanda ya fi haka nan kuma.
Sunana Idris Ahmed Katakwa. Haka ne muke so, idan kana da damuwa mutum ya san kana da damuwa. Amma kasan nan gabaki ɗaya kowa sai Katakwa yana damuwa. To kuma kunda kuna duba mun nan, alhamdulillah, Allah kuma gyara mana ƙasar nan gabaki ɗaya.
Mai martaba Alhaji Abubakar Sadiq Ohiro Katakwa shine sarkin Katakwa.
Lallai gwamna fa ya wuce da magana nan. Gaskiya Allah da suna roƙon Allah daga wannan ba mu sake yi wani kuma. Kuma muna roƙo haka Allah tabbatar mana da alherin.
Hatsaniya a tsakanin ƙabilu na neman zama ruwan dare a Najeriya, duk da cewa dai jami'an tsaron Najeriya na cewa suna bakin ƙoƙarinsu don ganin sun takawa lamarin burki. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga Katakwa, Umma Aisha, jihar Nasarawa a Najeriya.
To a gaida Ahmad Wakili. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 18 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 18 a agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar maku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin kun ji cewa 'yan bindiga sun kai jerin hare-hare wasu ƙananan hukumomi uku na jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya. To madalla. A Najeriya, yayin da al'ummar ƙasar ke ci gaba da koka game da hauhawar farashin kayayyaki da tsadar rayuwa, hukumomi kuma na ta bayar da tabbacin suna bin matakan shawo kan lamarin. Masana tattalin arziki suna ganin matuƙar ba ƙwararan matakan da suka kamata aka bi ba, to da wuya a magance matsalar ta hauhawar farashin kaya da ta tsadar rayuwa a ƙasar. Farfesa Kabiru Isa Ɗandago wani masani ne a fannin ƙididdigar kuɗi da tattalin arziki da ke Jami'ar Bayero ta Kano. Yana cikin masu yin wannan tsokaci, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Hauhawar farashi a Najeriya abin yana nema ya wuce tunanin mutane akan yadda ake daƙile harhawan farashi a inda tsarin tattalin arziki ke nunawa. To wannan yana nuna akwai haɗari babba akan ƙoƙarin da ake ganin gwamnati za ta iya na daƙile harkar talauci, domin mafi yawan 'yan ƙasa da ba za su iya jure wannan hauhawan farashin ba, za a iya ɗiban su a shigar da su cikin harkokin satar mutane a nemi kuɗin fansa, fashi da makami da shauran munanan abubuwa.
To me ya kamata a yi domin shawo kan wannan matsala?
Kaga tun farko dai wannan gwamnati ta shugaba Ahmed Bola Tinubu ita ta yi mummunan kuskure magana cire tallafin man fetur ɗin nan. Abu ne wanda yake bai kamata ya shiga cikin jawabin shugaban ƙasa ba na ƙaddamarwa, domin a wannan lokaci ne na yin bayanai na farantawa ga ƙasa, na sawa 'yan ƙasa ƙarfin gwiwa akan cewa sun sami gwamnati irin wadda suke so.
Amma cire wannan da ya yi shine sai ya jefa wa 'yan ƙasa kamar wani bom na su fuskanci tsadan kayayyaki, musamman kuma kayayyakin abinci. Sannan kuma bayanan da ake yi yanzu na cewa kawai a shiga rumbu a ɗebi abinci a raba mutane, a siyo kayan abinci daga waje ko a buɗe boda ko duk irin waɗannan matakai na wani wanda su daɗa kashe zukatan mutane. Amma su ɗauki wayancan matakai na magance matsalar tallafi da ake yi maganan nan na man fetur, su ne suke daɗa kawo hauhawan farashi a ƙasar nan.
Farfesa Kabiru Isa Ɗandago kenan, wani masani a fannin ƙididdigar kuɗi da tattalin arziki da ke Jami'ar Bayero ta Kano a Najeriya. To har yau a Najeriya, hukumar kula da fanshon sojoji ta ƙasar ta ƙaddamar da wani sabon tsari na gwaji wajen tantance sojojin da suka yi ritaya domin karɓar kuɗinsu na fansho. Wannan tsari yana aiki ne ta hanyar na'ura ta zamani da hukumar ta ɓullo da ita domin sauƙaƙa wa sojojin da suka yi ritaya wajen kai da kawo na karɓar kuɗinsu. Sabon shirin zai yi amfani ne da manhajar Zoom wajen tantance sojojin a faɗin ƙasar baki ɗaya. Air Vice Marshal Paul Ichido Rimhenson shine shugaban hukumar ta Military Pension Board, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa BBC kan wannan lamari.
Before now, we have been doing what they call physical verification, and because of some safety factors.
Kafin wannan lokaci, muna gudanar da tantancewar ne ta zuwan jama'a da kansu, mu gansu ta keke da keke. Ganin cewa wannan ba zai ba mu damar cimma abin da muke so mu cimma ba, shi yasa muka shigo da wannan sabon tsari na tantance waɗanda suka yi ritaya ta hanyar na'ura ta Zoom. Sabuwar hanyar ta tantancewa ta Zoom ga waɗanda suka yi ritaya na da sauƙi, ba za su tasowa ba su zo ta hanyar na'urar ta Zoom, a zaune suna gida za su iya yin komi da komi. Shi yasa muka shigo da wannan hanya. Abin da muka yi a wannan rana shine taron manema labarai domin sanar da waɗanda suka yi ritaya abin da ya kamata su yi.
Kamar mutane nawa ne waɗanda suka yi ritaya za ku yi gwajin da su a faɗin ƙasa baki ɗaya?
For this pilot test, we are going to use 300 from each state of the Federation, that 36 states of the Federation, including Abuja.
A game da wannan tsari na gwaji, mun ɗauki sunayen sojojin da suka yi ritaya 300 daga kowace jiha daga jihohi 36 na tarayyar Najeriya, ciki har da Abuja. Mun yi ittifaƙin cewa za mu samu mutane sama da 10,000. Idan wannan ya yi nasara, muna sa ran za mu cimma burinmu. Kuma wannan zai sa mu tantance ɗaukacin sojojin da suka yi ritaya baki ɗaya a cikin ƙasa.
Ganin yawan sojojin da suka yi ritaya a Najeriya, ɗaukar mutane 300 duk jihar, wasu za su ce sun yi kaɗan a wannan gwaji.
This is enough. That's why I say if we can achieve what we are looking for with that
Da sojoji 300 da suka yi ritaya ta jiha a wannan gwaji, idan komai ya daidaice, sun isa, kuma za mu cimma burinmu da muka sa a gabanmu. 300 duk kowace jiha sun wadatar.
Mene ne makomar sojojin da suka yi ritaya kuma ba su da manyan wayoyi irin na zamani?
Yes, it's not compulsory that you must have a smartphone. If you don't have, if any of your family member is having.
A ba dole ba ne sai ka kasance da babbar waya irin ta zamani. Idan wani daga cikin iyalanka na da babbar waya ta zamani, ko abokinka, ko wani wanda ya yi ritaya abokinka, zai iya taimaka maka ka yi amfani da ita. Babu wanda zai saci kuɗinka. Saboda lamarin mu dai tabbatar da kana a raye saboda mu ganka tsaye.
Shin ita wannan hukuma mai kula da biyan kuɗin fansho na sojoji da suka yi ritaya, waɗanne irin matsaloli ne take fuskanta a yanzu?
As far as I'm concerned, for now, I don't think there's any problem facing them because
Yanzu da muke magana da kai, babu wata matsala da hukumar take fuskanta gaskiya. Yanzu da muke magana, babu wani soji da ya ritaya da ba a biya kuɗin shi na fansho ba. Idan da akwai masu matsaloli, da su zo su gani a matsayina na shugaban wannan hukuma. Kofa ta a buɗe take ko da wani lokaci, a ko da yaushe.
As for the chairman office, I will attend to you.
A gaida Abdu Halilu da fassarar kalaman Air Vice Marshal Paul Ichido Henson, shugaban hukumar fanshon sojojin Najeriya. To a ci gaba da kama ku labarai 12 da alƙalan gasar Hikayata suka ce sun cancanci yabo. A yau za mu kawo muku karatun labarin Maryama na Jamilawa Lawal Zaria, gida mai kallon makarantar Darul Ilmi School, Zango Samarin Zaria, wanda Badriyya Tijjani Kalarawi ta karanta.
Komai nisan dare gari zai waye, in ji Hausawa. Sai dai kash, daren yau ya zo mafi tsayi a gare ni sakamakon halin da na tsinci kaina na gaba kura baya sayaki, wanda ya sanya kullewar zaren tunanina tun kafin ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Rashin sanin samun mafita ya sanya na miƙe daga juyin da nake yi a ƙasa tamkar macijiya, na nufi ɗakin mahaifiyata. Wayyo Allah, mama ki taimake ni, mutuwa zan yi. Na furta yayin da bakina ke karkarwa tare kuma da durƙushewa a ƙasa. Mahaifiyata ta shige ɗaki cikin hanzari ta ɗauko jiƙon maganin da ta saba jiƙa mini a duk lokacin da al'adata ta zo, amma ganin irin jinin da yake zuba a jikina ya sa ta nufi asibiti da ni. Bayanin da likita ya yi wa mama ya sanya ta miƙe tsaye tana mishi kallon hadarin kaji. Ta ce, biri ya yi kama da mutum. Tun da na ga ka haɗe fuska tamkar hadarin da ke shirin zubar da ruwa, na tabbatar da babu tausayi a fuskar ka. A tunanina likitoci ceton rayukan al'umma suke yi, amma sai kai ka kasance kura da fatar akuya. Haka kawai ka ɗora wa 'yata cutar ƙabar mahaifa? Ta ƙarashe magana cikin tsananin ɓacin rai. Duk irin bayanin da likitan ya yi mata akan cutar da ke damuna, amma sai ta yi kunnen uwar shegu da shi. Ta ja hannuna muka bar asibitin. Na fashe da kuka yayin da nake jin tamkar saukar aradu mai tartsatsi a tsakiyar kaina. Jin cutar da likitan ya sanar da ni ina ɗauke da ita, na ruɗe, na fita hayyacina. Tsoron makomar rayuwata ita ce ta kama ni. Tafiya nake ba tare da sanin inda nake saka ƙafafuna ba. Zuciyata kuwa ta yi nisan kiwo wurin tunanin hanyar da zan bi na sanar da mahaifiyata ta fahimci cutar da nake fama da ita ba ta buƙatar a yi ta danƙara mini maganin gargajiya ba tare da ƙa'ida ba. Likita ya sanar da ni cewa shan maganin gargajiyan zai iya ƙara cutar maimakon samun sauƙi. Bayanin da likita ya mini akan ciwon da yake damuna shi nake tariyowa, wato fibroid, wanda a Hausa aka fi sani da ƙabar mahaifa. Wata cuta ce wacce take damun mata ta fitar ƙari a mahaifar mace. Ba kansa ba ce, a mahaifa take tsirowa, ta yi ta girma kamar mai ɗauke da juna biyu. Bincike ya nuna kashi 10 a cikin 100 na mata suna ɗauke da cutar, sai dai ba duka ba ne yake nunawa a jikinsu har su buƙaci ganin likita ko kuma a yi musu aiki. Ya kuma ƙara da sanar min da cewa mace za ta iya rayuwa da ciwon ba ma tare da ta sani ba. Birkicewa al'ada ta da ƙarin kwanakin al'ada da yawan zubar jini ko yawan fitsari, samun matsala gurin haihuwa duk alamomi ne na wannan cutar. Duk da cewa cutar sanyi ta mata tana iya kawo musu wasu daga cikin waɗannan alamomin na cutar ƙabar mahaifa. Sai dai kuma gwajin da likita ya mini sakamakon ya tabbatar masa da ina ɗauke da cutar, wanda dalilin hakan nake fama da ciwon ciki tare kuma da zubar jini da cushewar ciki. Washe gari da safe na shiga ɗakin mahaifina yana zaune a kan darduma yana lazumi. Na durƙusa a gabansa na ce, "Don Allah baba, ina roƙon alfarma, ka sanar da Auwalu larurar da nake ɗauke da ita, kar a yi auren ya ga kamar mun cuce shi, domin ko a addini ya halasta a faɗa masa gaskiya." Mama ce ta katse ni tana faɗin, "Kin yarda da abin da wannan mahaukacin likitan ya faɗa, Maryama? Kuɗinmu kawai yake son ci, amma babu wata cutar mahaifa da ke damun ki. Kuma da kike faɗin a gaya mishi, in har da gaske kina ɗauke da wannan cutar babu wanda zai aure ki, don haka ki karatun ta natsu." Da jin abin da ta furta sai na miƙe yayin da nake tafiya tamkar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki, na bar ɗakin babana. Na yi niyyar sanarwa Auwalu, to amma kuma sai baba ya ce idan har ya fasa aure na to sadaka zai ba da ni. Hakan yasa na kama bakina na tsuke na mai da lamurana ga Ubangiji. A haka dai aka yi biki na aka kai ni ɗaki na babu walwala a fuskata. Ranar da na yi kwana 4 a gidan mijina na fara zubar da jini tamkar a mayanka, wanda ganin hakan ya ɗaga hankalin angona. Tsegumin da yake tashi a gidan ya sanya hankalina tashi, kwatankwacin yadda kayan masarufi ke tashin gauran zabbi, domin kuwa mahaifiyar Auwalu ta fashe da kuka tana faɗin bata gane ba an yi yamma da kare. Amaryar da aka kawo duka sati ɗaya ita ce take zubar da jini, sai ka ce wata matar da ta haihu, sam ba za ta saɓi ba bindiga a ruwa. Dole Auwal ya rubuta min takardar saki, wai ɓari na yi. Babbar magana.
Gawa ta riƙe mai wanka. Jin hakan ban san lokacin da na rikito a kan gado ba, a daidai lokacin da Auwalu ya shigo yana huci kamar zaki. Ba tare da ɓata lokaci ba ya rufe ni da duka. Kai kaci ya samu bawan da ya yunƙurin kashe ubangidansa. Hannuna ne ya amsa da ƙas, wanda na tabbata targaɗe ko kuma karaya ce. Na saki ihun azaba yayin da na fara ganin jiri. Ganin ɗakin nake yana ta rabuwa gida biyu. Hakan ya sanya ƙafafuwa na suka gaza ɗaukar gangar jikina. Wani irin duhu ya marabci ganina. Tsananin sanyin da ya ratsa ɓargon jikina shi ya zame min matashiya ga rayuwata bayan shafe dogon lokacin da na yi a sume. Sannan a hankali na buɗe idanuwana da nake jin zafi a cikinsu tamkar an watsa musu barkonon tsohuwa. Yunƙurawa na yi da nufin na miƙe, amma gangar jikina ta ƙi aminta da ƙudurin zuciyata. Na yi ƙoƙarin furta addu'ar da bawa ke furtawa a yayin da yake cikin masifa, hakan ya ci tura, domin jin bakina nake tamkar babu harshe a cikinsa. Jikina kuwa sai ka ce wacce aka yi wa ɗaurin huhun goro. Na kalli mahaifiyata na fashe da kuka tare da ƙoƙartawa cikin wahalallen numfashin da shaƙarsa yake zama min larura. Na ce, abin da nake gudu ya faru. Daga yau na san an shafa mini tabo mara goguwa a gare ni, wanda zai ta bin zuriyata har ƙarshen duniya. Na zama mujiya a cikin al'umma. Na ƙarashe maganar ina mai baƙin cikin dawowa cikin duniyar da bani da muradinta, domin na fi buƙatar na rayu cikin duniyar matattu domin samun maslaha a gare ni. Mahaifiyata ta gaza furta komai sai ruwan hawaye da ke zuba a kuncinta tamkar an buɗe famfo, domin sun yi tunanin rashin sanar da su shine mafita. Ashe tsugune bata ƙare ba, akwai sauran rina a kaba. Abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba, domin mutanen karkararmu sun samu abin tsegumi da gulma. Wani irin abu mai kama da ƙwallo ya tokare mini ƙirjina ya ƙi wucewa. Ina jin ɗacin duniyar da nake ciki, ina kuma cikin tsananin tashin hankali. Tashin hankalin da iyayena kuwa suka shiga ba a magana, domin abu 10 da 20 ne ya haɗe musu. Jikina kuwa kullum ƙara rikicewa yake yi, sai ya kasance ko fita ta gagare su, ko sallah mahaifina a gida yake yi. Na rame, na fita hayyacina tamkar kazar mayu. Na keɓe kaina sai ka ce mai cutar korona. Bayan kwana 2 sai ga kira daga wurin mai gari. Iyayen Auwalu sun kai ƙarar mahaifina, wanda jin hakan sai da ya zaga bayi sakamakon rashin sanin hanyar da zai gaya musu gaskiya, domin ya bar shiri tun rani. A lokacin da muka isa wurin mai gari, mun same shi zaune yana maƙale da ƙaramar rediyonsa yana sauraron labaran safe ta tashar BBC Hausa. Ya nuna mana wuri muka zauna. Hawaye yana zuba daga kuncin mahaifina, yana jin yadda mahaifin Auwalu ke faɗin mugayen kalamai a kaina, amma babu yadda zai yi, babu yadda zai yi ya kare ni. Don haka mai gari ya umarci babana ya biya su duk abin da suka kashe akan aurena. Sallamar da aka yi a ƙofar ɗakin mai gari ya sa wasu daga cikinmu hankalinsu ya koma kan ƙofar. Na ɗaga kai cikin zubar hawaye jin bakon da ya shigo yana bayyana kansa a matsayin likitan da ya duba ni a birni. Bayan ya yi musu bayanin komai, ya sanar da su cewa tun lokacin da muka bar asibitin, tausayina ya kama shi. Ba kuma tare da ɓata lokaci ba, ya saka wani yake ta bibiyar mu har zuwa gida. Tun lokacin ya so taimako na, sai dai kuma tafiya ta kama shi. A ƙarshe dai ya sanar da cewa zai aure ni kuma ya min aikin. Da jin abin da ya faɗa sai iyayena suka fashe da kukan murna. Bayan auren mu dai aka shirya yi mana aiki, wanda cikin nasarar Ubangiji aka kammala ba tare da an samu wata matsala ba.
To a gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da labarin Maryama wanda Jamilawa ta. To ga masu son sake sauraron wannan labarin sai su garzaya a shafinmu na bbchausa.com, inda kuma za ku iya karanta labaran da muka sanya muku. Akwai labarin me yasa ma'aurata ke ƙauracewa juna a yanzu. Akwai kuma labarin wasanni da ke cewa Madrid ta ajiye wa Mbappe lamba 10, wato lambarsa da yake taka leda da ita a PSG.
To ƙarshen shirin kenan wanda Awwal Ahmad Janyau ya shirya, Lawal Nuhu Suleiman ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabir Runka daga sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.